Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkanmu da sake jibintar lamuran juna cikin shirin Iya Ruwa, shirin da bisa al'ada ke baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin bakin su kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasar nan ya bada dama, damar da mu ma muke cin gajiyar ta a sashi na 22 na wancan kundi, matsayin mu na dirka ta huɗu da ke tallafe feniya da tsarin mulkin dimokuraɗiyya a sabuwar duniyar zamani. Shafi'u Abdullahi Fanshekara ke fatan kun wani cikin ƙoshin lafiya. Batu mafi ɗaukar hankali da ke ci gaba da walankeluwa a dandalin siyasar ƙasar nan daidai wannan kadami bai wuci ganin yadda tsohon ɗan takarar shugabancin Najeriya sanye da rigar jam'iyyar PDP babbar mai hamayya, Wazirin Adamawa Atiku Abubakar, ke cari da sukar salon kamun ludayin gwamnatin Asiwaju Bola Ahmad Tinubu. Ususan game da yawan ciwo bashin da take yi da Atikun ke cewa zai ƙara jefa tattalin arzikin Najeriya cikin kunci. Atiku Abubakar, wazirin na Adamawa, ya kalubalanci yadda Majalisar Dokokin Tarayyar Najeriya ke amincewa da buƙatar ciwo basussukan da shugaban ƙasar ke aika mata, wanda a cewarsa zai ƙara jefa ƙasar nan cikin ƙangi na bashi. Atikun dai ya bayyana hakan ne a wani rubutu da ya wallafa a shafinsa na Facebook, inda yake cewa rahoton da Bankin Duniya ya fitar a 'yan kwanakin nan ya nuna baro-baro a fili cewa Najeriya ce ƙasa ta uku da tafi yawan cin bashi daga hukumomin kuɗi na duniya. Rahoton ya fito ne daidai lokacin da gwamnatin ƙasar ƙarƙashin Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ta sake aikewa da wata buƙatar ta ciyo bashin gaban Majalisar Dokokin Tarayya da yawan sa ya kai zunzurutun kuɗaɗe kimanin naira tiriliyan 1 da ɗoriya domin cike giɓin kasafin kuɗin shekarar nan ta 2024 da ake ban kwana da ita. Daga bisani dai Atikun ya ce kamata ya yi hankalin mai yankan kaba ya koma garna, domin dai a yanzu Najeriya na ƙara nutsewa ne cikin bashi, 'yan majalisa kuma da za su iya takawa shugaban ƙasar birki suna ji suna gani, da su ake haɗa kai wajen yankawa Najeriyar kazar wahala. To sai dai idan za a iya tunawa, ko da a Larabar wannan mako cikin shirinmu da ya gabata, mai sauraro ya ji martanin fadar shugaban ƙasa game da cece kucen da ake yi na yawan ciwo bashin da gwamnatin Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ke yi, ta bakin mai magana da yawun sa Malam Abdulaziz Abdulaziz, inda yake cewa shi bashi hanji ne, kuma a sani sarai basussukan da shugaba Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ke karɓowa daga ƙasashen ƙetare ba wai wa ka cika tashi ake yi da su ba, ana amfani da su ne wajen gudanar da ayyuka da kuma tafikar da gwamnati. To sai dai yayin da Atikun ke ganin wallan gwamnatin jagaban a jam'iyyarsa ta PDP kuwa, a iya cewa har yanzu tsuguni bata kare ba, wai an sai da biri an sai mage. Kasancewar dai rahotanni ne ke labarta cewa jam'iyyar ashiyar Arewa ta Tsakiya ta nuna rashin jin daɗin ta game da matakin da uwar jam'iyyar ta ƙasa ta ɗauka na ɗage babban taron kolinta da aka shirya gudanarwa a babban birnin tarayya Abuja a mako mai zuwa. Jigajigan PDP da ke ganin baiken ɗage taron da aka yi sun ce wannan mataki sake babu kaidi ya saba da kundin dokokin jam'iyyar. Kamar yadda aka sani dai, tun bayan naɗa Iliya Damagum a matsayin shugaban riko na jam'iyyar PDP ta ƙasa, wasu ke ganin ta fada cikin rikici iya wuya, har ma wasu daga cikin 'ya'yan jam'iyyar ke fafutukar ganin an cire shi. Ya Allah ko aya da ƙwallon mangwaro a huta da ƙuda. A zantawarsa da sashen Hausa na BBC, Alhaji Yahaya Ability, shugaban jam'iyyar PDP a jihar Neja, ya ce ɗage taron kusa ko alama bai dace ba. Babbar jam'iyyar hamayyar ta PDP a Najeriya ta sanar da ɗage babban taron shugabannin nata na ƙasa karo na 99 cikin wata sanarwa da babban sakataren jam'iyyar na ƙasa, Sanata Samuel, ya rattabawa hannu aka raba ta ga manema labarai a babban birnin tarayya Abuja. Ya ce an ɗage taron shugabannin jam'iyyar ne saboda jana'izar mai ɗakin gwamnan jihar Akwa Ibom. Matakin na zuwa ne daidai lokacin da jam'iyyar ke samun saɓani da rikice-rikice tsakanin 'ya'yanta tun bayan da wata kotu ta sanar da cire shugaban jam'iyyar na ƙasa, Sanata Iyorchia Ayu, a shekarar 2023 da ta gabata. Jam'iyyar ta sanar da naɗin Iliya Damagum a matsayin sabon shugabanta na riƙo. A taron su karo na 98 da suka gudanar cikin watan Afrilun da ya gabata, shugabannin jam'iyyar sun amince da kafa kwamitoci na sasanci da ladabtarwa gami da shirya tarukan jam'iyyar tun daga matakin mazaɓu har ya zuwa jihohi.
To da wannan ɗin makarkato akalar shirin zuwa nan gida jihar Kano, kanan da har yanzu 'yan siyasa ke ci gaba da yaba wa gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf dangane da wancan alkawari da ya yi na biyan tsofaffin kansilolin jihar Kano haƙoƙinsu. Daga cikin masu yaba wa gwamnan kuma dangane da wannan al'amari akwai Abdulkadir Sa'idu Ƙofar Ruwa na jam'iyyar APC tsagin kadangaren bakin tulu da ya zo yana cewa babu shakka gwamnan na Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya yi abin da tsohuwar gwamnatinsu ta kasa.
Wannan abu da kai wa kansiloli tun lokacin mai girma jagora Sanata da Rabi'u Musa Kwankwaso da na lokacin Ganduje wanda ya ƙi biyan su abubuwan da suke bin gwamnati, mai girma gwamna Abba ka cika gwarzo, komai ake buƙata kayi, kuma da ikon Allah da yadda Allah 20 and 27 ƙarfe 12 na rana ka kifar da jam'iyyar mu ta APC, domin jam'iyyar mu ta APC bata daɗa dawo talaka ba, ta gasa wa talaka aya a hannu. Kuma da ikon Allah da yadda Allah jam'iyyar mu sai mun barar da ita 20 and 27. Mai girma gwamna, wannan abu da kai abu ne na alheri, ka ci gaba da daɗaɗa wa al'umma. Sannan a ƙaramar hukumar mu ta Dala, na ji a karan bana na ƙaramar hukumar Dala ka zo kana empowerment na babura, to waɗanda suka rabauta da wannan abu muna yi musu fatan alheri, amma fa ba cinya ba kafar baya. Wannan ba zai hana 20 and 27 duk wata buƙata ta ga mu kifar da ita, domin kai fitili ne a siyasa. Kuma da ikon Allah da yadda Allah, yanda muka dawo da bebe yake zaman benci, kai ma 20 and 27 duk wata buƙata ta ga Allah ya kifar da duk wata buƙata ta ga. Kuma 20 and 27 tun daga mazaɓar ka ta Yalwa zuwa ragowar mazaɓin da muke da su a ƙaramar hukumar Dala sai mun barar da buƙatar ka wallahi.
Amma me ya shigar da Abdulkadir wancan siyasa ta jam'iyyar NPP kana jam'iyyar APC?
Duk mutumin da ya taimaki al'umma, ya yi abin da ya dace, ya saka halacci da halacci, kowaye shi sai mun fito mun faɗa. Ko a jam'iyya mai kwankwalati mutum yake, sai mun fito mun faɗa abin da yi na mai da alheri da alheri. Amma shi wannan a karan bana yau an wayi gari wai jagora kamar mai girma Sanata Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso wai ya zo yana gaggaya mai baƙaƙen maganganu. To billahi lazi ka kiyaye mu, ga mu ga ka 20 and 27. A zargin da muke ma da kake neman sanata Kano Central, tun daga mazaɓar Yalwa za mu nuna maka iyakarka.
Abdulkadir Sa'idu Ƙofar Ruwa kenan, ɗan jam'iyyar APC tsagin kadangaren bakin tulu. To sai dai a irin salon nan da Bahaushe kan cewa abu namu maganin akwabe mu, babu wanda za ya hana mu. Kan wannan layi na yabo ga gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin mun karɓi bakuncin matashi na fi sharaɗa da ke cewa tiritirin sauke nauyin al'umma da gwamna Abba Gida Gida ke yi a jihar Kano ta tabbata ci gaban jihar Kano ne a gabansa.
Mu yaba wa gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Alhaji Abba Kabir Yusuf yanda yake sauke nauyin da al'umma suka ɗora masa, domin alhamdulillah mai girma gwamna a shekara ɗaya da rabi da ya a jihar Kano yana jagorantar wannan jiha, kowa ya san kwalliya ta biya kuɗin sabulu, har waɗanda ba sa jam'iyyar mu, domin dama siyasa ba gaba ba ce, siyasa ba ƙiyayya ba ce, siyasa ra'ayi ce, wancan ya bi can layin, wancan ya bi can layin. Jihar Kano an samu tsaro, jihar Kano an samu zaman lafiya, jihar Kano an samar da haske wanda duk inda ka kewaya ciki da lungun jihar Kano an haskaka ta da fitilu masu hasken sola, wanda sola ce ko ina jihar Kano ta ɗau haske. Alhamdulillah, mun gode wa Allah. Kamar yadda marigayi, Allah ya gafarta masa, Allah ya haskaka kabarinsa, Alhaji Ado Bayero ya taɓa yin tafiya ta tsawon lokaci baya jihar Kano, lokacin mai girma Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso yana gwamnan jihar Kano, ya je Spain. Ado Bayero ya ce tun daga airport da isauka aka ɗauko shi daga airport, tun daga airport har zuwa fadar mai martaba sarkin Kano, cewa yake ya dawo daga Spain, ya zo ya samu Kano kamar Spain. Alhamdulillah. To haka ma mai girma Alhaji Abba Kabir Yusuf ya haskaka jihar Kano kamar yadda mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya haskaka jihar Kano. A nan nake godewa mai girma kwamishinan kimiyya da fasaha da kirkire-kirkire Muhammad Taja Usman Zaura. Wannan bawan Allah ya yi namijin ƙoƙari a ƙarƙashin ofis ɗinsa gurin ya ga cewar an fassara littattafan kimiyya da fasaha da kirkire-kirkire zuwa harshen Hausa, domin ba wai iya jihar Kano kaɗai wannan littattafai za su amfanar ban aka fassara su zuwa harshen Hausa, za su amfanar da Najeriya da arewacin Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Duk inda kake ake jin Hausa za ka samu ka karanta abin nan, ka fahimta, ka gane. Wannan kwamishina, mai girma gwamna masoyinka ne, masoyin Injiniya Dr. Musa Kwankwaso ne. Kullum a tsaye yake gurin ya ga ya sauke nan al'umma da suka ɗora masa, shi ma a matsayinsa na kwamishina wanda ɗaya ne daga cikin 'yan majalisar zartarwa a jihar Kano. A nan ina godiya mai girma jagoranmu da kuma shugabannin ƙananan hukumomi, musamman ƙaramar hukumar birni da kewaye.
Matashin ɗan gwagwarmaya na fi sharaɗa kenan na jam'iyyar NNPP Kwankwasiya a Kano. To sai dai kuma ya Allah a iya cewa batutuwan nasa ne suka buɗe wa Kwankwasawan ƙofar ci gaba da wannan yabo tare da shelanta wa duniya cewa gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf shine ƙwararren bakaniken gyaran barnar da gwamnatin da ta gabata ta yi wa jihar Kano. Amma a cewar Ahmad Shawuz Madigawa.
Mai girma gwamna, muna gode maka kuma muna yaba maka talakawa sakamakon abubuwa da kake da tuje sharrika da aka yi wa 'yan jihar Kano na baya, kake mayar musu da alkhairi a yanzu. In ka duba hanyoyi yanzu yadda ake ƙoƙari ake gyara su, da an yi lumbu-lumbu sai a zuba ƙasa wadda take lalatacciya, damuna ɗaya ta wargaje. Amma yanzu mai girma gwamna ya ce bai yarda da wannan tsarin ba, sai an zo da tantan an bi ta gurin yana kai ya tabbatar da cewar aiki yayi, sannan ya biya 'yan kwangila haƙƙinsu. In ka duba ga ayyuka nan bila adadin mai girma gwamna ya ɗauko su, wanda suke cewar kawai sai dai mu talakawa mu taya shi da addu'a a bisa wannan tsari da yake kai na alkhairi, wanda muka tabbatar da cewar in Allah ya da kafin a shekara 4 mu mutanen jihar Kano ya biya mu haƙƙinmu.
Amma ba kwa jin abin da abokan hamayyar ku suke faɗa cewa idan dai maganar aikace-aikacen raya ƙasa ne fa a ƙasa a jihar Kano, gwamnatinsu da ta gabata ba za a taɓa haɗa su ba da wannan?
Su baba na Abuja sun ragargaje mu, su ne wa talaka bugun tumu. Ya za mu yarda da wannan tsarin? Talaka gashi nan ko ta ina baya gane hanya, wanda ya taho zai je Ƙofar Wambai sai ka ganshi ya kaɗa yayi singa. Me ya kawo haka? Kuma su waye suka ja mana? Waccan jam'iyyar ce. Na tabbatar da cewar ga irin tsabga da ake da izaya da ake wa talaka. Ni kuma ina goyon bayan talaka 100% duk inda yake muna tare. Shi yasa ma suka yadda talakawan jihar Kano suka naɗa mun nauyi na cewar ni ne jagoransa a siyasance, da murya irin tasu nake tafi.
Ahmad Shawuz Madigawa guda cikin matasan 'yan siyasa da ke kare mahibba game da kimar gwamnatin Kwankwasiya a Kano. Su kuwa 'yan karamar hukumar Ungogo ke suke yi game da salon wakilcin da ake yi musu a zauren majalisar dokokin tarayya. Da ɗan gwagwarmaya Rufa'i Jangul Rimin Kebe ya zo yana cewa wakilin nasu ya bar jaki yana faman dukan taiki.
Nauyin da al'umma suka riga suka ɗora maka, har yanzu ɗan majalisa baka ɗau hanyar da za ka zo ka bi yanda za ka sauke al'umma nauyinsu ba. 'Yan bige da sitati masu saɓe babban riga da waɗanda aka yi masa haihuwa za a yi biki su zo gurin ka suka ke bin shawarar wurinsu. To wallahi nauyin da al'umma suka fito suka yi maka rubdugun ƙuri'u ka kai ga wannan gaci, to wallahi in ba kai wasa ba, in dai wannan shawarwarin sun nasu za ka ci gaba da bi, to wallahi nan gaba ba hali kake yawo cikin al'umma.
Amma wataƙila idan da ji kuka an ce ana bayi shawarwari baya ɗauka, ku ne za ku fara zuwa kuna tsalle kuna kifewa kuna cewa baya ɗaukan shawarwarin.
Akwai mutane na jikinsa waɗanda za su fito su gaya masa magana ta amana ta gaskiya. Irin waɗannan mutanen waɗanda za su bashi shawara ne wanda zai tsaya yi wa al'umma aiki. To gabaki ɗaya nake gani mu'amala ma da su an riga an ajiye ta gefe. Kaga waɗannan mutane yanzu ka duba ka gani wannan titi namu, mutane 'yan kishin unguwa su suka ɗau nauyi, suka sai ƙasa suke ta zubawa, suka kawo gireda ta baje, suka kawo rola ta riga ta bi hanyar nan gabaki ɗaya. Mala yanzu ko kwalta aka zo za a zuba za a samu sauƙi. A matsayinka na ɗan majalisar tarayya kaga ana wannan aikin, ai waɗannan aikin da ake ya kamata a ce ka waiwayi waɗannan mutanen ka zauna da su, sauƙi ne a tare da kai fa, saɓanin kai ne za ka zo kai masa, amma fa al'umma suka duba domin ci gaban gari suka tsaya suke wannan aikin, ai ba abun waɗanda za a jefar da su ba ne.
Kada fa a ce kun yi gajen haƙuri tunda ba ku san irin tanadin da ya yi na yi muku maganin matsalar ba.
To kowane ɗan majalisa fa yana zama a garinsa yana sauraron ƙorafin mutanensa, amma shi mun rasa sanin ina ya shiga ina ya tafi. Ai a matsayinka da aka zaɓe ka ya kamata ka zauna ko wani wakili mai mahimmanci wanda duk inda aka riga aka ga wata kafa ko wani gyara ko wani matsaloli za a iya zuwa a gaya masa, wakili baka da shi. Sannan kai baka zauna a gari ba, ka zama kamar tsuntsu, kullum tashi kake sama, to ina za a je a kai tallan matsalar da za a zo a gyara.
Ɗan gwagwarmaya Rufa'i Jangun Rimin Kebe na jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya. To amma idan muka sake yin mi'ara koma baya zuwa tsakar gidan jam'iyyar NNPP mai mulkin jihar Kano, akwai kalaman bahillacin bakon kwashen nan Muhammad Isiyaku Rabagga da ya leko shirin na iya ruwa yana wata gaisuwa da roƙon iri ga lamba ɗayan wannan jiha.
Gwamnan mu adali mai adalci kuma mai albarka, wanda ba ya zo jihar Kano ba don ya tara kuɗi ko ya ci zarafin wani ko makamancin wani abu, ya za a yi taimaki dan mai karas da dan mai yalo. Kamar yadda muke faɗa kullum, in ka kalli ayyukansa, in muka ce za mu zauna minti 2, 4, 5, kai awa ɗaya ma ba za ta isa ba. Saboda haka dole ne mu gode ma da yadda yake bada gudunmawa 100% akan duk wani shafi da ya shafi ɓangaren ɗan adam. A tun daga kan kamar yadda nake faɗa sirrin abin da ya kawo aiki na raya ƙasa na ɓangaren titina, abin da ya kawo wani abu da ya zama na ɗan adam ne ya za a taimake shi, abin da ya kawo ɓangaren yan fansho, kaga Wannan abubuwan duk wani abu ne wanda yake cewa kullum ina faɗa, in ka kalli bambancin gwamnatin mu da gwamnatin Baba Dan Audu kenan. Saboda haka shine nake so in zo in gaya mutane, duk da naji dan adawan mu ma Adoyelo mai TV kwanan nan ya jinjina masa, ya yaba masa akan yadda ya mai da makaranta babba a nan yankin Kumbotso ne, ina ji wajen Farawa ne, naji yana godiya yana yaba Abba, yace Abba gaskiya ɓangaren ilimi ba daga nan ba, kuma yana jinjina ma. To kaga in muna samun irin wannan suna faɗa gaskiya ma, mu ba ma sai mun fito ba Aminu, kawai sai mu zauna mu huta guda.
Misali, kun gamsu da shi da yadda gwamna yake taimakawa al'umma musamman a na ƙasa-ƙasa?
Gaskiya alhamdulillahi, ɓangaren taimako duk kamar yadda nake gaya ma yayi inda duk ake so. Yanzu misali kaga a baya tahin farko ya tallafa mashal, su ne wanda aka yi do to do da su, aka ba su mashina da 50,000 da kuma buhun shinkafa. Aka zo aka samu yan midiya irin manya siniyoyi haka wanda aka ba su motoci, banda yan TikTok. Mai girma Abba Kabir Yusuf, dan Allah dan Annabi, kawai ma shawarar zamu bashi da kuma nema akan yan rediyo ne ƙanana iri-iren mu haka da wanda basu kai mu ba. Za a ga daga gidan rediyo Kano mutum ya tafi Nasara a ƙasa, ko kuma za ga ya tafi Bishon a ƙasa ko Arewa. Za ga billahi lazi ina tausaya musu saboda ƙarancin rashin taimako na abin hawa. Shine nake roƙo dan Allah dan Annabi a duba yan rediyo. Tun 99 muke tafiya Kwankwasiyan nan, har aka zo ainihin 2019 muka zo aka yi mana inconclusive, har aka zo 2023 ɗin nan dai har gobe har jibi ba mu da wani dalili da za a ce gashi zai sa mu bar Kwankwasiya.
Amma ana zargin cewa tamkar ku 'yan rediyon kanku ba haɗe yake ba, da zarar jifa ya wuce kanka sai ka ce ya faɗa kuma kan wani.
To wallahi ni dai Malam Aminu, duk wanda aka bawa dama a baya irin su na godan nan, su Anas Abba Dala, kai duk wani wanda ka sani wanda aka bashi, har yan Kannywood da yan TikTok ɗin nan, duk wanda aka bashi da ne musu fatan alkhairi a gidajen rediyo, kuma nayi murna, na san mu ma zai zo. Kawai dai shine yan gwagwarmaya kala kala ne, akwai sojojin baka ire-iren mu wanda ake sauraron su kuma ake sanin me suke faɗa, su ne nake kira. Bana son kama suna, da na kira wasu kamar ko mutum 10 ne wanda zamu bada ire-iren su, kowa ya ji siyasan sun bada gudunmawa kuma ya kamata in an taimake su.
Bahillacin Bakonkwashe kenan Muhammad Isiyaku Wura Bagga. Shi kuwa Ishaq Ado ɗan labaran sabon gida zuwa yayi yana yaba wa gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf game da ɗaukar matakin tallafawa harkokin karatun yaran nan da aka kama 'yan asalin jihar Kano yayin zanga-zanga. Ko da dai baya ga hakan, Ishaq Ado ɗan labaran sabon gidan ya furta wasu batutuwa na siyasa.
Duk inda mai girma gwamna ya motsa, wannan ƙungiya ta ɗauka wa kanta alkawari za ta zo ta motsa ta yama ɗiɗi da ayyukan da mai girma gwamna yake. Mun ji daɗi da mai girma gwamna aka ba wa wa'annan iyayen yara wa'annan yara da aka karɓa 'yan zanga-zanga, aka kula da lafiyarsu, sannan aka ba su abinci mai gina jiki, sannan aka kula da tufafin da za su sa. A jiya mun ji daɗi yadda muka ga mai girma gwamna ya tura wakilansa a ciki har da kwamishinan ilimi da chief of staff. Wannan abubuwan ya ba mutane sha'awa, sun ji daɗi. Mun ji daɗi kuma da maƙotanmu irin su Bafarawa Foundation yadda suka bawa yaran nan tallafi da guziri. Sannan mai girma kwamishinan ilimi, muna gode maka duba da yadda aka yi hangen nesa wajen duba wa'annan yara ne ya kamata su koma makaranta, aka haɗa su da principal principal wanda za su ci gaba da ɗaukar nauyin karatunsu. Sannan gwamnatin jihar Kano kuma ta yi alƙawarin cewar za ta ba yaran nan jari, sannan waɗanda suke da sana'a sannan su ma za a ƙara ƙara musu jari. Sannan muna gode wa mai girma gwamna yadda aka yi biki na wannan 'yar gidan mai girma jagora Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Wannan abubuwa sun daɗa nuna jagora insha Allahu 2027 kai ɗin kai ne, duba da yadda muka ga fararen fata, baƙaƙe da sauran mutane wayanda suke a jihohi mabambanta, addinai da al'adu suka zo wannan biki. Ni dai a tasowa ta a jihar Kano ban taɓa ganin taro da ya tara ɗan adam ba irin wannan taron. Allah ya sa kowa ya koma gidansa lafiya. Sannan muna da gode wa gwamna yadda ya daɗa girmama mai girma jagora. Sannan mu gaya masu mafarkin cewa sun tsallaka titi, umma ta gaida Asha. Muna godewa Allah da yadda Allah ya kaddara wa mai girma Kilo PA na kwamishinan ilimi samun shugaban 'yan akwati na jihar Kano. Wannan kujera ta yi daidai da Kilo sakamakon zamansa da kwamishinan ilimi tsawon shekaru, wanda muke kallon cewa kwamishinan ilimin nan dama tsohon ciyaman ne na jam'iyya, sannan ƙwararre ne masanin tsarin jam'iyya, sai kuma Allah ya bawa Garba Kilo wannan kujera mai albarka. Allah ya taya riko, Allah ya bada sa'a.
Batutuwan na Ishaq Ado ɗan labaran sabon gida dai na kamanceceniya da waɗanda ke bulla ta bakin matashi Musa Zankan Zaitawa da ke cewa kafcika da batsewan Najeriya bai ga gwamna tamkar Injiniya Abba Kabir Yusuf ba.
Mai girma gwamna, gwamna wanda yake duk arewacin Najeriya ba mai gwamna mai kyawun zuciya irinsa, gwamna wanda yake kishin al'umma, gwamna wanda ya gangaro da ayyukan da za su ciyar da jihar Kano gaba. Irin waɗannan ayyukan da ka ɗauko musamman Ta ɓangaren gyara hanyoyi, ta ɓangaren harkar lafiya, ta ɓangaren abin da ya shafi kyautata wa 'yan jam'iyya, ta ɓangaren abin da ya shafi harkar lafiya, ka ci gaba da wannan abin da kake yi.
Wani irin ayyuka ne wannan?
Baka shiga asibitittuka kana ganin abubuwan da mai girma gwamna yake, baka bibiyar tituna kana ganin street light da ake sakawa, baka bibiya tituna, waɗansu ana renovation, waɗansu 5 km duk an yi an gama waɗansu. Waɗannan abubuwa ne wanda ya kamata mai girma gwamna mu fito mu gode maka. Kuma mai girma gwamna, ka tabbata cewa za ka iya riƙe amanar Kwankwaso, yadda fatan mu Kwankwaso izo i zama president 20 and 27. Kuma muna kira ga 'yan adawa, ku ci gaba da yin adawa. Wannan adawa da kuke ita ce take ƙara haskawa mai girma gwamna abin da ya kamata yi. Kuma mai girma gwamna, ka yi daidai da ka shiri Dambo a matsayinsa na wanda ke tara ɓangaren haraji, kuma ka ɗauko wanda ya cancanta ka zo ka bashi wannan ɓangaren haraji. Waɗannan abubuwa irinsa muke so mu ringa gani a jihar Kano. Kuma ina kira ga wanda mai girma gwamna ya ba ku mukamai, ya kamata ku ji tsoron Allah, ku fito ku zo ku taya gwamna aiki. Mai girma gwamna wannan ayyukan da yake yi ba shi kaɗai ya kamata ya zo yi ba. Zarge-zarge ma sun yawa, waɗansu ana cewa an ba su wannan mukaman sun ce wai yadda ma aka yi su dai an riga an ba su, su dai sun zuba wa shukar su ruwa.
Ana zargin mafi akasari fa Musa Zankam, idan aka jiyo kuna kai kora akan wani, kamar kun je da buƙatar ku bata biya ba.
Mu a matsayin mu na idanuwan gwamna, kuma wanda ba komai za mu zo mu faɗa ba, muna kira dai ga gwamna, wannan renovation ɗin da zai na kwamishinoni ya kamata ya ƙara duddubawa. Kuma ina kira ga mai girma gwamna akan ɓangaren abin da ya shafi harkar ruwa. Mai girma gwamna, al'ummar jihar Kano sun sani cewa ba kai ka lalata harkar ruwa ba. Ganduje har ya hau ya gama shekara 8 bai taɓa zuwa gidan ruwa ba, kai kuma ga kanan yanzu burin ka ya za a yi jihar Kano ta samu ruwa. Muna kira ga mai girma gwamna, da Allah da Annabi wannan harkar ruwa ka ƙara mayar da hankali a kanta. Al'ummar jihar Kano iyaka ruwa in aka samu mana mu a cikin ƙwaryar birni an riga an gama mana, sakamakon lokacin Ganduje sallah ma kuɓucewa mutane take in ka je za ka yi alwala.
Bakon kwashe Musa Zankan Zaitawa kenan, ɗan siyasa a nan Kano. Yanzu kuma bari mu naɗe tabarmar shirin da kalaman Ibrahim Falke, shugaban kamfanin cika ɗan Construction Nigeria Limited, wanda ya zo yana cewa aikace-aikacen raya ƙasa da ci gaban al'umma da gwamnatin Kwankwasiya ke gudanarwa a jihar Kano su kaɗai sun isa zama abin tawassalin kuma zaɓenta a kakar zaɓen shekarar 2027 mai zuwa.
In yabawa Abba Kabiru Yusuf da Madugun Kwankwasiya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, akwai wato Honorable Commissioner Mustapha Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, sannan akwai Honorable Commissioner Baba Halilu NTA. Wayannan kwamishinoni ina tabbatarwa da mai girma gwamna an yi sa'a zubin wayannan kwamishinoni domin suna riƙe 'yan jam'iyya, sannan suna aikin mai girma gwamna. Yau in ka ɗauko Baba Halilu Ɗantiye, aiki ne ba dare ba rana. Yau Baba Halilu Ɗantiye duk wata kafar yaɗa labarai ta jihar Kano nan ina tabbatar maka suna masa fatan alheri. Yau in ka ɗauko 'yan jam'iyya suna masa fatan alheri, in ka ɗauko matasa da mata suna masa fatan alheri. Yau in ka tafi ofishin kwamishinan wasanni da matasa Dr. Mustapha Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ƙofarsa a buɗe take, akwai aiki, ina kake aiki, ina za ka aiki. Yau aiki yake kaman agogo, baya ɗaga kafa, kuma in ya buɗe ƙofarsa kowa shiga yake, matasa su shiga, mata su shiga. Yau har masu buƙata ta musamman Mustapha yana sauraron su. Ina tabbatar maka ɗan giwa giwa ne. Muna muku fatan alkhairi.
Kar fa a ce dan ruwan ya dake ka shi yasa ka zo kana musu wannan yabo.
Mu ai mai girma gwamna shi ya ba mu dama dukan mu leƙa kowace ma'aikata mu ga irin ayyukan da suke yi, domin mu zo mu bayyana wa duniya, mu bayyana mai girma gwamna. Yau wannan ƙungiya ta Buhari ya haɗa yayi, Tinubu ya kunna wuta, Abba yana fesa ruwa. Kano muna son Abba, Abba he yayi takwas. Mun zagaya wannan ofiyonin kwamishinonin nan, mun ga irin ayyukansu, shi isa muke yaba musu.
Ibrahim Falke, shugaban kamfanin cika ɗan Construction Nigeria Limited. A madadin hukumar gudanarwar gidan rediyon Kano ƙarƙashin manajan darakta Abubakar Adamu Rano da shugaban sashin al'amuran yau da kullum Lurwani Idris Malikawa Garu, abokan aiki musamman Binta Idris Yola, Aminu Umar Hotoro da Badi'a Muhammad Ibrahim Indabawa. Ahmad Abibu Gwangwazo ya ɗauki sautin shirin a na'ura. Shafi'u Abdullahi Fanshekara ke cewa a yi hutun ƙarshen mako lafiya.
A
Ci gaba da ƙoƙarin gwamnatin mai girma gwamnan jihar Kano, Alhaji Abba Kabir Yusuf, wajen farfaɗo da harkokin sufuri a jihar Kano. Mai girma kwamishinan sufuri, Injiniya Muhammad Ibrahim Digol, na kira ga ilahirin direbobi da masu tuƙi akan tituna da su kula da bin ka'idojin tuƙi da na hanyoyi, tare da kula da lafiyar ababen hawansu da nufin kare afkuwar haɗura. Godiya ta musamman ga mai girma gwamnan Kanawa, Alhaji Abba Kabir Yusuf, na samar da kundin dokoki da tsare-tsare a harkar sufuri, Transport Policy, da kuma sake farfado da makarantar koyon tuƙi mai cin gashin kanta. Wannan sako ne daga kwamishinan sufuri na jihar Kano, Injiniya Muhammad Ibrahim Digol.
Abba gida.